Sarki ya gama da maganar narkon azaba da ya yi wannan bawa da yake hana ɗaya daga cikin bayinsa kuma wanda suka fi kowa kusanci zuwa gare shi ya sallah, to sai ya biyo da kuma cewa Annabi sallam kada ya musu biyayya kwata-kwata. Shine ya ce kalla la tuti'hu, a kan abin da ya hana ka na cewa kada kai sallan nan, la kada kai mai biyayya. Sannan Allah maɗaukin sarki ya umarce shi da abin da zai bashi kusanci zuwa gare shi, shine yawaita sujada. Ya ce wasjud li rabbika, shine kai wa ubangijinka sujada, sannan waqtarib, sannan ka nemi kusanci da shi ta hanyar yin sallah. Saboda yana daga cikin lokacin da bawa ya fi samun kusanci ya zuwa ubangijinsa lokacin da bawa yake yin sujada. Shi ya sa ma manzo Allah sallam ya ce to ko yawaita a addu'a a irin wannan lokaci. Ina fata mun gane. A waɗannan ayoyi suna da fa'idoji masu yawan gaske. A kaɗan daga ciki shine za mu ga yadda Allah maɗaukin sarki ya ƙulla alaƙa tsakanin abin da ya shafi addini da kuma ilimi, ta yadda dole haka suke tafiya. Idan ka ce za ka dage akan wata mas'ala ta addini ba tare da ilimi ba, to za ka faɗa cikin ɓata. Hakanan idan ka ce za ka dage akan mas'ala ta ilimi ba tare da kuma kayi addini ba, shi ma za ka ɓata cikin ɓata. Kamar Allah maɗaukin sarki yana mana nuni akan cewa dole hanyoyin guda biyu sai an bi su, hanya ta ilimi sannan kuma da hanya ta addini, saboda mu saɓawa Yahudawa da Nasara. Za mu ga Allah maɗaukin sarki ya buɗe wannan sura da umarni cewa mu yi karatu. Gashi Allah maɗaukin sarki ya ce iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, saboda shi karatu shine zai kai mu zuwa duk wani abu da za mu yi na bautar Allah akan hanya ta daidai. Kin yin karatu da kin yin bibiya shi zai je ya fada ya samu cikin hanyar da ba ta daidai ba, sannan kuma mu zo mai ibadar a irin ibadar da Allah maɗaukin sarki ba zai karɓe ta ba. Duk abin da za mu wuce gona da iri akai, kowane iri ne, dukiya, ilimi, duk abin da ya shafi wannan za mu ga abu ne da ake zarginsa a cikin addini. Akwai lokacin da zaka ga mu a matsayinmu na ɗalibai masu neman ilimi, mutum yana sawa kansa abin da ake cewa gurur, ilimin su yayi yawa kaza kaza, har ya kai shi game, har ya kai shi ga taɓewa. To irin wannan hanyar ita take kai mutum ya mazo ilimin kwata-kwata ba zai mai amfani ba. To saboda haka kada mu ɗauka Allah maɗaukin sarki ce kalla innal insana la yatgha an ra'ahu istaghna, mu yi tunanin cewa kawai abin da ake nufi shine mas'ala ta dukiya ba mas'ala ta ilimi ba. Shi ita ma kanta mas'ala ta ilimi Allah maɗaukin sarki zai iya jarraba ka da ita, ka je ka faɗa hanya bata dace ba kuma ka shiga ƙarƙashin wannan aya. A kusan yana daga cin abin da za mu kawo ƙarshe da shi shine wato irin yadda Allah maɗaukin sarki ke ba mutane uzuri. Ku duba irin yadda uslubin ayan ya zo. Wannan fa kafiri ne, maƙiyin Allah, ga irin abubuwan da ya na taɓargaza daban-daban, amma Allah maɗaukin sarki ta bin shi a hankali. Kun ga aka fara mai wa'azi, kalla innal insan la yatgha an ra'ahu istaghna inna ila rabbika ruj'a, dan da ya faɗa ku ara'aita alladhi yanha abdan idza salla. Kaga duk ana mai kai har ƙarshe. Lokacin da ta kai ƙarshe, Allah maɗaukin sarki mai ya ce mai, ya ce mai kalla la illam yantahi. Kaga aka ce in bai daina ba, kaga a lokacin kaga da ya daina za a ƙyale shi. To kaga irin yadda Allah maɗaukin sarki yake bi da wato hanya ta tausasawa ta sauƙi har ga maƙiyansa. To kuma kaga ina ga bayinsa waɗanda suke a makusanta zuwa gare shi. Kaga lallai Allah maɗaukin sarki mu ya fi bi ba a sauƙi da kuma sannu sannu. Akwai inda Allah maɗaukin sarki yake cewa a farko farkon wannan surar da yake cewa iqra wa rabbukal akram. Yana daga cikin alkaram, wato girmamawa ta Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Za mu ga a cikin ayar da aka ce iqra wa rabbukal akram akwai nuni kan cewa shi ɗalibin ilimi Allah maɗaukin sarki yana sauƙaƙe mai abubuwa da yawa, saboda Allah maɗaukin sarki ne ya saka ya ce iqra, kai karatu, to kuma sai ce rabbukal akram. Kaga wannan ya nuna ma in dai ka lazumci abin Ko da da farko ka haɗu da waɗansu abubuwa na ibtila'at, na matsaloli, to za a ga daga baya Allah maɗaukin sarki ya sauƙaƙe waɗannan hanyoyi. To shi Ƙur'ani haka yake, idan muka tsaya muka nutsu muka lura da kanmu, in muka karanta wannan ayi muka fahimce su, za mu ga muna zaƙulo abubuwa da yawa da Allah maɗaukin sarki yake so ya nusar da mu a kansu. Saboda shi Alƙur'anin kun ga ya shafi komai da kowa, duk wani abu na shari'a idan ka fara dubawa tun daga farko ko ƙarshe ko tsakiya, za ka kana ciro abubuwa da ba dole ne idan kana karanta su haka ba kawai ba tare da lura a ce ka fahimce su ba. Shi yasa kullum abin da muke kiran al'umma kuma ake so mu kasance a kai shine haƙoƙin Alƙur'ani a kanmu, kaga da karanta shi da fahimtarsa da tadabburinsa, shine lura da ma'ana. Wanda zai karanta wannan ayin babu wata ma'ana ma da za ta zo a kan shi, ya san dai ya haddace a baki ya karanta, amma ba zai iya zaƙulo ma wani abu da zai canja rayuwarsa ko kuma ya canja rayuwar a waninsa ba. Ina fata mun gane.